Wallahi wannan ba shine zai daƙile tafiyar sunna. Sheikh Jafar ɗin da kuka kashe, kuna da awar kun kashe Sheikh Jafar, kuna jin daɗi. Daga lokacin da kuka kashe Sheikh Jafar zuwa yau, dan Allah, da awar Sheikh Jafar gaba ta ci ko baya ta ci? Gaba ta ci. Babu lungu ko ƙauyen da ba za ka shiga ka ji muryar Sheikh Jafar tana amo ba. Da'awar da da ya yi ta wadda ba a santa ba, sanadiyar mutuwarsa Allah ya riga ya bayyana ta. Wanne abu ne wanda ba zai tabbatar maka da Allah ya karɓi da'awar Sheikh Jafar wanda kake da shi a yanzu? Duk wata alama da ke nuni akan Allah ya karɓi da'awarsa, wallahi ta bayyana. Daga kashe Sheikh Jafar zuwa yau shekara 10 sha nawa, amma kullum ci gaba da jin karatuttukan Sheikh Jafar ake yi. Kullum kake sauraron karatun Sheikh Jafar, ji kake kamar a lokacin yake yin karatun. Da haka rayuwarsa ta ƙare, amma da'awarsa ba ta ƙare ba, kuma ba za ta ƙare ba. Wallahi matuƙar za a kunna wani abu, sautin wani ya yi motsa, ya yi amo, wallahi sai an ji karatun Sheikh Jafar. Lungu da saƙo da'awar Sheikh Jafar sai ta shiga. So da ka wauta ne ka dinga tunanin cewa wai in ka kashe wani malami, da'awar wannan malamin ta tsaya. Wannan jahilci ne fa ba. Wallahi kuma tallahi, a yau idan aka kashe Pantami, da'awar Pantami, mutuwarsa taki za ta zama wa da'awarsa. Wallahi sai da'awar ta ci gaba da yaɗuwa, muryarsa sai ta ci gaba da ɗagawa. Kuma a yau in ka tambaye su me Pantami ya musu, laifinsa guda ɗaya, gyaran da yake kawowa akan kace barkace da ake yi wa layukan waya. Za a tattoshe layukan da aka yi su ba akan ka'ida ba. Wannan ne kawai laifinsa. Tunda ya faɗa ya ce zai toshe layukan waya saboda 'yan Boko Haram, shaƙar mutuwa Pantami ya fara yi musu tun yanzu. Shi yasa suke tunanin ya za a sako da shi, domin yanzu duk wani layi da yake area dazuzzukan da suke ba dai ya kira ba, sai dai a kira shi. Ba sa samun damar kiran waya zuwa wani wajen. Da aka shaƙa ce ta mutuwa Pantami ya musu, shi yasa suke tunanin bari su kawar da shi, kuma Allah ya fi su. Wannan alama ce ta nasara a gare ku. Wallahi alama ce ta cewa ƙarshen ɗan Boko Haram ya zo da izinin Allah. Da haka a yau ko Pantami ne ministan sadarwa ko ba Pantami ne ministan sadarwa ba, da izinin Allah damar da suke samu ta yaɗa sakonninsu na ta'addanci, insha Allah ta'ala wannan damar sai ta kau da izinin Allah. Da haka ko Pantami ne ko ba Pantami ba ne ba, an ɗauko hanyar da za a gyara wannan matsalar da izinin Allah. So da haka barazanar da suke yi akan wannan, wannan shine laifin. Wannan shine laifinsa. Kuma mun sani yana yi ne don addininsa, yana yi ne don bawa al'ummarsa kariya, domin amfanin da ake da waɗannan kafafen sadarwa ɗin wajen yin fasadi da ɓarna a cikin wannan ƙasa. Shi yasa ya kawo wannan tunanin gyarawa ɗin. Ya Allah, ka karfafe shi. Allah, dukkanin wani buri da yake da shi na ba da kariya wa bayinka, Allah ka karfafe shi akan wannan buri. Ya Allah, dukkanin wanda yake neman zama barazana a rayuwarsa ko barazana ga aikinsa ko barazana ga da'awarsa, ya Allah ka ga bayansa. Ya Allah, kar ka cika musu burinsu. Ya Allah, ka zama kariya ga malaman sunna a duk inda suke. Ya Allah, dukkanin wanda yake nufatar malaman sunna ko tafiyar sunna ko addininka da wani mugun nufi, ya Allah, ka mayar masa da wannan mugun nufin kansa. Ya Allah, ka zama kariya ga malamanmu, ka zama kariya ga addinin. Wannan shine saƙon da muke da shi a taƙaice. Allah ta'ala.